Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, mai karantawa Rabiu Abdullahi. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa sakamakon zanga-zangar rushe rundunar SARS, wasu matasa sun kafa sabuwar jam'iyya. Har wa yau za ku ji cewa Gwamna Ganduje na jihar Kano ya saka hannu a kan sabuwar dokar masarautu a jihar. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce a shirye take wajen baiwa demokuraɗiyyar ƙasar kariya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sa dokar hana yawon dare a birane takwas bayan ƙaruwar masu cutar COVID-19. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Cristiano Ronaldo ya baro Portugal zuwa ƙasar Italiya bayan kamuwa da cutar COVID-19. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Yayin da ake ci gaba da zanga-zangar EndSARS a Najeriya, wasu matasan ƙasar sun bijiro da wata jam'iyya da suke yadawa a shafin Twitter da sunan sabuwar jam'iyyar matasa ta ƙasar. Tun wayewar garin ranar Laraba tambarin jam'iyyar ke yawo a shafin Twitter, kuma matasa ke neman goyon bayan juna wajen kafuwarta. Sunan jam'iyyar dai Youth Democratic Party, wato YDP, kamar yadda matasan ke yada ta a shafin Twitter, duk da cewa akwai wata jam'iyyar mai rajista da ake kira Young Democratic Party. Tun bayan da matasan suka ga sun yi nasara wurin neman gwamnatin ƙasar ta rushe rundunar da ke yaƙi da 'yan fashi da makami ta ƙasar, wato SARS, sai suka ga cewa lallai muryarsu tana da matuƙar tasiri. Wannan ne ya sa matasan da dama suka fara ba juna shawarwari kan cewa su fito da jam'iyya da za su tsayar da matasa 'yan uwansu domin su yi takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2023. Da alama dai wannan yunkuri nasu ya fara karɓuwa, ganin yadda matasa da dama suka yi na'am da wannan jam'iyya kuma suke yaɗa tambarinta a shafin na Twitter. Shafin Twitter dai ya kasance tamkar wani dandali inda masu zanga-zangar ke haɗuwa domin gudanar da shawarwari da kuma taimakon junansu da yaɗa farfagandar tasu. Gwamnan jihar Kano, Gwamna Abdullahi Ganduje, ya sa hannu a kan dokar jihar wadda ta mayar da Sarkin Kano ya zama shugaba na dindindin ga majalisar sarakunan jihar. Kafin a gyara dokar, gwamnan ya amince da tsarin karɓa-karɓa na shugabancin a tsakanin 'yan majalisar biyar na jihar a lokacin da tubabben Sarki Muhammadu Sanusi na biyu yana sarautar Kano. Sakataren watsa labarai na gwamnan, Abba Anwar, a wata takarda ya ce bayan sa hannu a wannan dokar, Aminu Ado Bayero ya zama shugaban majalisar sarakuna, sannan gidan Shatima ya zama ofishin majalisar wanda ba shi da nisa daga fadar sarkin. Kafin dai a gyara wannan dokar, masarautar na da masu naɗin sarki huɗu daga masarautu biyar, yanzu kuwa akwai 'yan majalisar sarakuna biyar. Ya ce sun yi hakan ne don kaucewa duk wani mummunan lamari da zai faru idan za a sake zaɓar wani sarki, kamar yadda takardar ta bayyana. Sannan ya ce kwanan nan za a rantsar da sarkin a matsayin shugaban majalisar sarakuna a ofishinsa wanda yanzu haka ake gyarawa.
Hukumar hana yaduwar cututtuka ta Najeriya wato NCDC ta bayyana cewa annobar cutar COVID-19 ta sake harbin sabbin mutane 179 a faɗin Najeriya. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta NCDC ta fitar da misalin ƙarfe 11 da mintuna 15 na daren ranar Laraba, wato 14 ga watan Oktoban shekara ta 2020. A cikin sanarwar da NCDC ta fitar, ta ce mutanen 179 sun fito ne daga jihohin Najeriya kamar haka: Jihar Legas ne ke kan gaba da mutane 116, sai jihar Anambra da ke da mutane 20, birnin tarayya Abuja da ma jihohin Oyo da Rivers na da mutane tara-tara, sai Delta da ke da mutane uku, a inda jihar Nasarawa ma ke da mutane uku. Jihohin Edo, Kaduna, Ogun da jihar Plateau dukansu suna da mutane bibbiyu, a inda jihar Ekiti da Osun ke da mutum ɗaɗɗaya. Kawo yanzu dai a duk faɗin Najeriya cutar ta harbi mutane 60,834, sai kuma mutane 52,143 waɗanda aka sallama daga cibiyoyin killace masu fama da cutar bayan da suka samu waraka, yayin da mutane 1,116 suka riga mu gidan gaskiya a sanadiyar cutar ta COVID-19. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon taya murna ga Sarkin Bauchi Mai Martaba Alhaji Rilwanu Suleiman Adamu a yayin da ya cika shekaru 50 a duniya. A wani jawabi daga Garba Shehu, babban mai bashi shawara a kan kafofin watsa labarai, Shugaba Buhari ya yi masa addu'an samun tsawon rai, hikima da ƙarfin jiki yayin da yake ci gaba da jagoranci a kan karagar sarauta. Shugaban ƙasar, wanda ya shiga sahun al'umma da gwamnatin jihar Bauchi, musamman majalisar masarautar, wajen taya sarkin murna, ya yi godiya gare sa a kan yadda yake gudanar da lamuran jama'a a yankinsa, ya kuma yi masa jinjina akan yadda yake marawa gwamnatin baya wajen wayarwa da al'umma kai a kan lamura masu muhimmanci kamar annobar COVID-19. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba za a taɓa mantawa da jajircewarsa ba ta ɓangaren sadaukarwa da tunatar da al'umma muhimmancin juriya, haƙuri da kyawawan halaye. Har ila yau, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce sarkin ya cancanci a jinjina masa kan yadda yake ƙoƙarin nusar da matasa muhimmancin neman ilimi da rungumar kasuwanci. Rundunar sojin Najeriya ta ce a shirye take ta kare Najeriya da tsarin demokuraɗiyyar ta komai rintsi. A cikin wata sanarwa a ranar Laraba, Sagir Musa, muƙaddashin kakakin rundunar sojin Najeriya, ya ja kunnen masu tada tarzoma da su kiyaye yin duk wani abu da zai cutar da ƙasar nan. A ranar Talata ne wani bidiyon wasu sojoji da ke cin zarafin wani mai ɗaukar hoton gidan talabijin ɗin Arise har da ƙwace masa kayan aiki a lokacin da yake ɗaukar bidiyon masu zanga-zanga a majalisar dattawa ya yi ta yawo a kafafen sada zumuntar zamani. Jaridar The Cable ta wallafa yadda ya samu ya gujewa harbin sojoji da ƙyar. A wata sanarwa da aka fitarwa shagarin ranar da al'amarin ya faru, Musa ya ce sojojin Najeriya na iyakar ƙoƙarinsu wurin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a ƙasar nan. Fidelis Tapgun ya nuna ɗarɗarɗinsa game da halin da jam'iyyar PDP za ta shiga a zaɓen shekara ta 2023, yana mai ganin jam'iyyar ba za ta yi nasara ba. Mr. Fidelis Tapgun ya koka game da rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar ta PDP. Ambasada Fidelis Tapgun ya ce matsalar da ta dabaibaye jam'iyyar PDP ta reshen jihar Plateau za ta iya zama cikas a babban zaɓe mai zuwa a shekara ta 2023. Mr. Fidelis Tapgun, wanda ya taɓa riƙe kujerar gwamna, minista da jakada a Najeriya, Ya gargaɗi 'yan uwansa a siyasa cewa sai sun tashi tsaye. Jaridar The Punch ta rawaito Fidelis Tapgun yana jan kunnen PDP cewa sai ta yi da gaske ne za ta iya lashe kowace irin kujera a jihar Plateau a zaɓen shekara ta 2023. Tsohon ambasadan ya bayyana haka ne a birnin Jos yayin da yake zantawa da 'yan jaridu a ranar Laraba 14 ga watan Oktoban da muke ciki. Tapgun ya yi wannan magana ne yayin da ake jiran zaɓen cike gurbi na kujerar sanatan kudancin jihar Plateau bayan rasuwar Sanata Ignatius Datong Longjan. Yanzu kuma sai labarin ƙetare. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanya dokar hana fitar dare a birnin Paris da kuma wasu birane takwas a ƙasar sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da cutar COVID-19. Yayin amsa tambayoyin manema labarai ta kafar talabijin, shugaban ya ce mazauna waɗannan birane za su dinga shiga gidajensu daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe daga ranar Asabar mai zuwa na tsawon makonni 4. Mr. Macron ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi ne domin daƙile yadda cutar ke yaɗuwa, yayin da ya ce matakin zai hana mutane zuwa gidajen cin abinci da kuma gidajen holewa cikin dare. Sannan shugaban ya ce duk wanda aka samu ya karya dokar zai fuskanci tarar euro 135 ko kuma dala 159. Daga ƙarshe shugaban na ƙasar ta Faransa ya ce ƙasar na cikin yanayin damuwa duk da ƙoƙarin da hukumomi ke yi na shawo kan annobar, amma kuma duk da haka ba za a killace mutane a gida kamar yadda aka yi na watanni 2 a baya ba. Yanzu kuma sai labarin wasanni, a inda fitaccen ɗan wasan ƙwallon duniya wato Cristiano Ronaldo ya bar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Portugal da ke Lisbon domin komawa Italiya, inda zai ci gaba da jinyar cutar corona da aka gano yana ɗauke da ita. Rahotanni sun ce ɗan wasan na ƙungiyar Juventus ya bar tashar jiragen Lisbon ne ranar Alhamis a cikin jirginsa, kamar yadda aka nuna ta gidan talabijin ɗin CMTV kai tsaye. Hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Portugal ta sanar da harbuwar ɗan wasan ranar Litinin, kwana guda bayan ya buga wasan da ƙasarsa ta yi da Faransa a gasar cin kofin Turai da ake kira Nations League. Abokin wasansa a ƙungiyar Juventus, Giorgio Chiellini, ya ce ya yi magana da Ronaldo kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Kafin karawar da suka yi a ƙarshen mako, gwaji ya nuna cewar biyu daga cikin tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal sun harbu da cutar, waɗanda suka hada da golan ƙungiyar Lyon Anthony Lopes da ɗan wasan baya na ƙungiyar Lille wato Jose Fonte. Ronaldo dai shi ne fitaccen ɗan wasa na baya-bayan nan da ya harbu da coronavirus bayan Neymar da Kylian Mbappe da kuma Zlatan Ibrahimovic. To da kuma labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci a madadin ko.